Shekara 50 in ka ba da incin kai, ai kuma ka shafa ma mutum lafiya, ko ba haka ba ne? Ga shekara 50 muna da incin kanmu, malam, kuma ban ma iya mai komi ma biya ko menene za ka yi, sai an ce maka kai ba haka ba ne, haka za ka yi shi. Wannan incin kai ne ko dai wayo ne, takarda kawai an ka ba mu? Ga maganan namu mai sauƙi ne. To in gaskiya ne, abin da nike so zan yi a ƙasata, ka yi naka a ƙasarka, in yi nawa a ƙasata. Al'umman ƙasana su ne suke da abin. Ni shugabanci an ka sa ni, su suke da dabaran cewa a sa ko a fidda. Shi ne incin kai. Amma ba kamar yadda muke zaune yanzu, zamanin wannan ta Afirka, zama ne wannan. Ga arzikinka ana fidda shi kowane safe, sai abin da ka miƙa maka. A'a, ajewa za ka yi, mu duba rabonka mu baka. Haka ake yi. Amma ba kai za ka ɗauka ka ba mu ba, mu ya kamata mu cire mu baka naka. To waɗannan abubuwa su ne kawai yanzu. Wannan kuwa abun lokaci ne, abun lokaci ne, wuce yake, komin daɗewa wuce yake. A ɗaure wando kawai, kowane ne ya zo ƙasarmu ya zo mana da wani zancen banza, zance za mu kore ka, kai tafiyarka, ƙasarmu ne. Kuma abin da muke so a ƙasarmu shi za mu yi. Muna da incin kan namu don mun shiga wato a cikin ƙungiyoyi na haɗa kai na Afirka tamu. Mu mun ka je Lagos mun kai wannan takardun tare da marigaya Seyni Kountché, muna yaro a lokacin. Abin da ya kai mu haɗa kan namu na Afirka ta Yamma a kan tattalin arziki da social, kuma da wannan culture da muke yi, kama abin da muke yi a nan, abin da ya tara ku a nan yau sati ko na 10. Shi mu haɗa kanmu mu Afirka na Yamma, mu haɗa kanmu ƙoƙari abin nan ya tabbata. Shekara 30 muke a ciki a yau. Hanyar kwalta ɗaya, kilomita 1 ba mu yi ba. A kan dai wannan wato haɗa kan namu na Afirka ta Yamma, na tattalin arzikin Afirka ta Yamma, kilomita 1 na kwalta ba mu yi ba. Kilomita 1 na lantarki ba mu yi ba. Wani irin tattalin arziki abin zaman mu kenan? Zaman mu ba zaman banza ba ne. An ka je an ka samo takardu daga Turawa. Takardar nan me ita kuwa? A kutsa a cikin wato zaman namu wasu irin abubuwa a ciki, maganganun banza, in an yi kaza a yi kaza, in an yi kaza a yi kaza, su samu dai su ɗaure mu. To ai dai abin da mun kai a ƙasar mu, wannan na constitution tamu ce, namu ne, ra'ayinmu ne, abunmu ne. Amma tun da yake an kawo abun waje an sa a ciki, daga can sai an ka ce, a ai Muhammadu ya yi laifi, ba haka ya kamata ya yi ba, ga yanda zai yi. Yo, wannan ya yi. Mu mun ka kai kanmu, in ta ishe mu ba ma fita. Muna nan muna bi 'yan uwanmu waɗanda sun ka ɗauka ma kansu, sun ka je can suna koke-kokensu, sun ka haɗu da waɗanda suke nema daman. Akwai wasu abubuwa banda akwai abubuwa hakan nan. Ka san zaman namu na duniya, kowane ne ya ce zai yi zakara zai haɗu da banzaye, ai haka nan ne. Su duka kowa ya kawo irin nashi kaɗan kaɗan a haɗa dai, Muhammadu ya yi kaza a lokaci kaza, ni ma ya yi mun kaza kaza. To wannan duka banza ne. Mu Niger indépendance gare mu, kuma abin da yake gera mu shine muke yi. Waɗannan kuma duk abin da kuke jin nan, a bar su su yi shi. Duniya ai ba nan kaɗai ta tsaya ba, ko ina ma ai ƙofofi ne, ina ruwan Allah. Igiya biyu muka ɗaura ma bakanmu, in wancan ya cire mu kama wancan.
Su je su yawon su ko ina inda suke so, igiya kan igiyar nan dai in ta cire shi kenan, ai akwai wata. Mu dai muna da wata, sai dai su su rasa wata. Don ga problème ɗin namu, duk abin da kuke jin nan ƙarya ne, babu komi a ciki. Biya dai sharri, hasada, ƙarya shine an ka tara. Daman ƙasa in ya ce zai yi aikin man fetur, ka san akwai magana. Sai an daure. Yanda nake gaya ma 'yan uwanmu shekaran jiya, ina biye ina yawo, ina cewa mutanen Diffa, mun ba ku amanan arzikinmu na arewa na ƙasar Nijar. Amanar meye? Kunnenku, idonku, hankulanku, ku maida daga can. Kowane ne kun ka gani zai kawo mana wani abu, a gaya mana da wuri, a yi masa magani, kada su ɓata mana abunmu. A yau da mutanen China muke aiki, da su muke aiki. Kowa ko da ka gan su ka san su, ko ba haka ba ne? Yawwa, in ka ga wani ba irin ka ga ba haka ba ne, ka gaya mana da wuri, a san wane ne. In ka ga ba irin su ba ne, ka gaya mana. Mu tambaye shi me yake wajen nan. Kun ya zo Niamey mu yi magana da shi, menene nan ya tsaya Niamey mu yi magana a can, nan ba gurinsa ba. A mai da hankali, a sa kunne, a sa ido, a mai da hankali. Duk abin da kun ka gani ba daidai ba ne, a faɗi, mu samu labari da wuri, a yi masa magani. Muna so mu ga man namu, mu yi amfani da shi, man da za mu sha yanzu yanzun nan, man da zai tafi teku. Waɗannan biyu hanya su ne abunmu ne, namu ne na 'yan ƙasar Nijar. Babu wani zai sa harshensa a ciki. Kuma ban na ga yadda za su yi su hana mu, kowa iya da nashi. Mu ma a bar mu samu namu. In laifi ne su rufe nasu mana. Kowa iya buga ƙirji da abin, ai kowane ne kaga iya buga ƙirji don iya da abin a hannu ne. Mu ma wata rana za mu buga ƙirji ai. Amma a yau ɗin mu mai da hankali, ba wasa, ba wasa ko ɗaya, a kula, a duba. Wasa, siyasan cacal baki mu ajiye ta, mu duba siyasar tattalin arziki na ƙasa, tattalin al'umma ta ƙasa, yaranmu, jikokinmu, abin da gaba za ta yi. Tun yanzu mu kafa, in ba mu kafa shi ba yanzu, bai ya kafuwa ne. In mun kai wasa, wani abin nan irin da yake gabanmu yanzu ya kubce mana, to kafin mu maido shi, mu maida shi, ya yi wuya, ya yi wuya. To tun yanzu ne ya yi kamata mu yi mai da hankali, duka wannan abun ya komo mana namu ne, mu aikata shi a hankali, mu haɗa kanmu, kowane ne idonsa da hankalinsa da kunninsa ya koma can. In Allah ya sa wata safiya sai labari. Wai. Amma mun kai wasa da waɗannan abubuwa, bubu, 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 Nijar ta yi kaza, Nijar ta yi kaza, wannan ɗin mun wuce shi. Da ne ake wannan, yau ya ta wuce. Abin da ke gera ƙasarka ka yi shi. Duk abin da ke gera ƙasarka shi za ka yi. Ba wanda zai kawo maka in baka da. Ƙarya ne. Sai a ce an yi, su ko kobo ba su kawo maka ba. A tuna jama'a, wata shekara sun ka ce yunwa ya shiga ƙasar mu, ko ba haka ba ne? An ka yi tattalin kuɗi miliyar wajen 50 an ka samu don a taimaka ma Nijar akan wannan kokuwan na rashin cimaka. Miliyar 50 jama'a, ai har zuwa yau da muna nan muna ci a cikinsa, in gaskiya ne abin. Kun san nawa an ka bamu? Miliyar 3 malam. Miliyar 3 sun ka bamu da ton 8,000. Inda da akwai yunwa a ƙasar da a rayu dai, to ga abin da sun kai mana. Wannan cin amanan bai isa ba, kuma me kake so a gindinsu? Baka nema ma kanka, ka tsaya gobe kuma irin wannan abin ya zo maka. Shi ne kada ka yarda da kowa, ka yarda da kanka kawai, babu wani magana. Yau wanda ya ce Turawa su za su ci da mu, su za su yi mana wani abu bayan shekara 50, in kuma sun ka ce za su yi mana wani abu, ba sa iya su yi mana. Inda ana yi a shekara 50 a sake mana mana. Ba a yi. Yanda muke son arzikin haka suke son shi fiye da mu. Kayan ka samu ɗakin ka na laka mai kyau da abin ɗan lantarki guda a ciki ya ishe ka. Su ko sai abubuwa kamar haka da abubuwa. Yau ina kuɗin da za su samu haka? Don shi ne maganan. A mai da hankali, mu mai da hankali, mu kula da kanmu, mu yarda da kanmu, mu yarda da Allah, mu futa, shi kenan. Eh, mun yarda da Allah, mun yarda da kanmu, za mu yi aiki a kan ƙasarmu ya tashi, ya tsaya, ya zama babban ƙasa kamar ƙasar kowa. Daman Allah da ya kawo mu duniya, ai don mu yi kokuwa ne, ba don mu kwanta ba ne, ai don mu yi aiki ne. Donc alors iya son mu don shi ya mana haka, iya son mu don mu kula da kanmu, don mutum Allah ya ba shi duka, ya ba shi komi da komi. To jama'a, ni ga nan zan tsaya kuma in ji tambayoyin naku.